Shirinmu na yau Talata, 9 ga watan Agusta shekara ta 2022. Babban labarinmu a yau shine Najeriya na rasa dala biliyan 1.9 duk shekara kan satar ɗanyen mai wanda ya kai kusan naira miliyan 800,000. Allah dai shi kyauta. Jaridar mu ta farko a yau ita ce jaridar Daily Trust. Mutane 670 sun kamu da ƙyandar biri, huɗu sun mutu a jihohin Lagos, Abuja da wasu jihohi 22. Shafi na 6. Buhari ya amince da sayar da kadarorin kamfanin ExxonMobil na dala biliyan 1 da miliyan 300 ga kamfanin Seplat. Shafi na 19. Jarirai Inyame sun shaƙi iskar 'yanci bayan da Buhari ya musu afuwa watanni 4 da suka gabata a jiya. Shafi na 6. Gwamnatin Najeriya ta saka naira biliyan 247 domin magance matsalar ƙarancin wuta. An sha wutar lantarki ta tiriliyan 1 a watanni 16. Za a iya gyara matsalolin wuta idan ana so, in ji wani masani, duk a shafi na 4. Kenya za su zaɓi sabon shugaban ƙasa a yau. Shafi na 6. Wasu ma'aurata a jihar Kwara sun ɗaure wata mata na sati 2 kan zargin maita. Shafi na 16. Ba za mu zaɓi waɗanda suka yi burus da jihar mu ta Rivers ba, in ji Wike. Shafi na 10. 'Yan bindiga sun kashe wani jigo a hukumar karɓar haraji ta ƙasa. Sun bi wata mata har cikin masallaci sannan suka sace liman, duk a jihar Neja. Shafi na 7. Jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Ƙungiyar NSG ta nemi gwamnatin tarayya da ta ɗauki tsatsauran mataki, ciki har da cire tallafin mai, sannan ta yi amfani da ƙarfin tsiya wajen kan 'yan ta'adda. Shafi na 10. Wale Soyinka ya yi Allah wadai da abin da Sido ya yi wajen wulaƙanta Tinubu. Shafi na 6. Sai da na gargaɗi Buhari cewa tsare-tsaren gwamnatinsa za su rusa tattalin arzikin Najeriya, in ji Sunusi Lamido Sunusi. Shafi na 5. Satar ɗanyen mai. Okowa na neman gwamnatin tarayya da ta sabunta kwangilar masu sintiri. Shafi na 10. Jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar Nigerian Tribune. Rigimar cikin gida ya sanya PDP ɗage taron zaɓaɓɓu na ƙasa. Shafi na 2. An samu musayar yawu tsakanin minista da wasu hukumomin gwamnati kan sayarwa Seplat hannun jari ExxonMobil. Shafi na 7. WAEC ta riƙe jarabawar ɗalibai 365,564 kan zargin magudin jarabawa. Ɗalibai miliyan 1,220,000 sun samu credit 5, wanda ya haɗa da Maths da English, duk a shafi na 22. Ortom ya gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya nemi amincewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen sahalewa sabbin jami'an tsaron Benue ɗaukar bindiga. Shafi na 5. Najeriya na yin asarar dala biliyan 1.9, dala biliyan 1.9 duk shekara kan satar ɗanyen mai, inji shugaban NNPC. Shafi na 6. Har yanzu Najeriya na ƙoƙarin zama ƙasa ne, inji IBB. Shafi na 4. Jihohin Kano, Bauchi, Adamawa da Zamfara sun ƙi amincewa dokar 'yancin ƙananan yara, inji hukumar UNICEF. Shafi na 23. A Watokin sun sake kama matafiya 168 tare da mashina 40. Shafi na 27. Buhari bai da masaniya kan lalacewar tsaro, inji Afenifere. Shafi na 4. Da haka muka kawo muku ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ka Dala 360, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na daban.